Ah, barau, barau, barau.
Mene ma malam? Abun fa da nake nema ruwa a jallo ne na same shi.
Kai ka ajiye wannan ingarme kuɗin da zaka ɗauka sa a jihunka?
Kai! Rufe mun baki.
A'a, ranka ya daɗe, in garme ya goce fa. Ranka ya daɗe, ka sake ni.
Kaga?
Eh, to zan baka 10,000.
Ba na karɓar cin hanci.
To zan baka 20.
Ba na karɓa.
Ranka ya daɗe, kurɓa abin nan kaji.
Duk wata yogurt tana da bambanci ne?
A to, wannan daban take da kowace yogurt.
Musa, ai je ka kai belinka kanka, don ko gaban alkali na kai ka ya ɗanɗana wannan yogurt ɗin, dole ya ba da kai beli.
Kalasa?
Zallar nonon shanu ne gangariya, siyan nagari mai da kuɗi gida.
'Yan garinmu yogurt, ɗanɗano na musamman.
Muna gabatar muku da sabon yogurt ɗinmu mai suna 'Yan Garinmu Yogurt.
'Yan garinmu yogurt, babu kamar sa a nahiyar Afirka.
Sannan a cikin birnin Kanon Dabo ana iya samun Ingaramu Yogurt a wurare kamar haka: Sahad Store, Titi Waltal Udu, ATM Amana, Ƙofar Nasarawa. Sannan akwai Kero and Gas along Rijiyar Zaki to BUK New Site, AS Garko Store along Dorayi Way, Pyramid Store opposite BUK All Site. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin wayanmu kamar haka.
Ina fi daren kin sabi dan zuciya ta nutsu, san ki ba zai kyalan ba na jure ganin ki a raye. Abin da ya kai nisabi shi ake wa zakka, yau ranki ya yi nisabi, ai dole ne na kashe ki. Ba da rashin soyayya ba, ni na ɓadda ita, a yau na kashe ta da kaina, ba ni kulla wata. In ɓangaren soyayya ce ba haɗi da wata, na baki dukkan sirrina, na hana ma wata. Ya kika yi haka? Ya kika yi haka? Ya kika yi haka ne? Banda abin da zai sani na dama dan na kashe ta. Ku yarda da ni, ina santa cikin raina, ban cire ta. Abin da na yi daidai ne hujjata, gani gata nusabi ne. Ranta ya kai shi yasa na kashe ta, cire zakka nai. Ni zakka da ranta, wannan ne daidai ta ɓangare na, banga abun ƙorafi ba dan na kashe wacce na fi ƙauna. Burina wa kawai in rayu da ke, kar ki bari matsala ta raba ni da ke. Sanda nake miki yaya zan yi sake, ke ce madubin kallona, zama uwa gun ‘ya'yana, mafi da ni a cikin rana, sannan ta share hukunci. Ran da ta mace ya zan yi da raina, ya zan yi in ci abinci? Ni zan tafiya sana'ata domin neman nasarata. In kin ka guje mini rannan, kin san za a ji mutuwata. So kada ki da wani, kar da ki min kini, komai kike da bida zan yi, rasa ki ne matsalata. Ko magana da wani, ko ki gane wani, ban so na ringa gani ko ji, kin sani da wuri. E zakara da na da ranki nisabi ne, ranki ya kai, shi yasa na yi zakka da ranki tan da na ga ya kai nisabi. Oh, zakka da ranta na yi nisabi, duka abin da ya kai shi ne ake wa zakka.
To tun da ranki ma yayi nisabi dole na fitar. Zakka daranta na yi nisabi duka abin da ya kai shi ne ake wa zakka.
Ado da nake farin ciki tunda mai gidanki ya dawo.
To ke kin ga laifina?
Ni na isa in ga laifinki ne? To ai yanzu kin ga aikin da kike na gida, yanzu kina da mai taya ki. Sai ki ɗauki hutu da ciwon kai da su Halima take baki.
Haka ne, amma fa kin san ko yana nan ba sa fasa abin da suke yi.
Kin san ko da haka nan dole ne sai sun rage.
Haka ne, amma kin san an ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Ashe dai kin gane.
Allah dai ya shirya mana zuri'a.
Amin. Summa amin. Ok, wai ya maganar Sadim ne?
Amma na ji daɗi gaskiya sosai, yallaɓai.
To ai na fi ka farin ciki. Domin a jidduwa shi ne addu'a ta Allah ya ara min rai ga ran da yarinyar nan za ta zama wani abu. To yau gashi alhamdulillahi Allah ya amshi addu'ata ta zama lauya.
Nan gaskiya ne. To amma yallaɓai, ga saƙo na isar da shi zuwa gare ta. Eh, zan ci gaba da tsokano rigingimu. Ya isar min da saƙo na tunda Allah ya sa wato ta zama lauya. To kaga ya kamata in ci gaba da tsokano magana.
Ok, in ka tsokano rigima sai ta kare ka ko? To wata ko za a tsokano gaba ɗaya.
Yallaɓai, insha Allah abin da zai faru. Ya ba abin da zai faru yallaɓai, insha Allah.
Wai ke kan me yake damun ki? Tun daga nesa fa na hango ki har na zo nan da zan shiga cikin gida, amma kuma still baki ganni ba. Me yake damun ki ne haka?
Wallahi ka bari kawai yaya. Akwai abin da yake damuna.
Tatsuniyar gizo dai na san ba ta wuce ta ƙoƙi.
Yaya, ai kai ma ka san dole na damu.
Kin ga ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru. Ai kina cikin alheri. Kin ji ko?
Shikenan yaya. Ka shiga. Idan na gama zan shigo.
Wai me yake faruwa ne nake ta kiran wayanka baka ɗaga ba?
To, wani abu ne ya faru.
Menene shi? Faɗa min.
Labarin babu daɗi. Na baki shi a haka? To, labari na ɗaya dai mara daɗin shine kirana da kika yi baki same ni a waya ba. Mai daɗin kuma shine wannan zaman da muka yi a nan.
Ah, dan Allah minti ɗaya, bari ɗaga waya. Hello? A'a. Kika ce kina gidanmu? Okay, to ga nan zuwa, bari in zo in shirya.
Kar ki bari matsala ta raba.
Dan Allah afuwan. Wani uzuri ne taso min na gaggawa. Zan je gida yanzu.
Yaya zan yi sake? Ke ce madubin kallo na, zama uwa gun ‘ya'yana, mafi da ni a cikin rana, sannan ta share hukunci. Ran da ta mace ya zan yi da raina, ya zan yi in ci abinci.
Aisha. Lafiya ƙalau.
Ina kuma ta tafi?
Kiranta aka yi a waya shine ta tafi.
To, ko wani uzurin ne ya taso ta na gaggawa shi yasa ta tafi.
Eh, haka ne, haka ne.
Sai mu ma mu tashi mu tafi ko?
To, mu je.
Ƙanwata, kina da matsala fa?
Matsala kuma? Wace irin matsala, yaya?
Ai kin fi kowa sanin cewa ganin ki a cikin damuwa yana sa dukkanin wanda ke cikin gidan nan ya shiga damuwa.
I'm so sorry, yaya. Ba wai abin da kake tunani ba ne.
Me yasa kike so ki sa kanki a cikin damuwa kuma?
Don Allah ka yi haƙuri.
To, na ji, haƙuri ɗaya ne kawai, ki wuce mu shiga gida.
Kamar yadda na faɗa maka, yaya. Idan na gama zan shigo.
To shikenan. Ai ko in dai haka ne, sai dai na tsaya, idan kin gama sai mu shiga tare.
Ka yi haƙuri don Allah ka je.
Sai dai in bari idan kin gama sai mu shiga tare, saboda ba zan shiga cikin gida ki bar ni a cikin damuwa ba.
To shikenan. Mu je kawai, na haƙura. Na ji, mu je.
Amma kina ganin hakan zai yiwu kuwa?
Ƙwarai ma kuwa. Amma kai me yasa kake tunanin hakan ba zai yiwu ba?
Na kamar akwai wanda yake so. Kin ga kuwa abu ne mai wahala janyo ra'ayin shi.
In ka ga wannan abun bai yiwu ba, to wallahi sai dai idan ba ma doron duniyan nan. Amma in har dai muna raye a cikin wannan duniya, babu abun da zai bani wahala.
Amma yanzu ta ina za mu fara kenan?
Kai dai ka bar komai a hannuna, babu abun da zai gagara insha Allah. Kamar an yi an gama.
Allah ya bada nasara.
Yauwa, amin summa amin. Abin da dama kawai nake so ka ce kenan.
Wannan shine Sadiq ɗin da nake gaya miki? Ya haɗu sosai ko?
Kin ga? Wallahi ki iya bakin ki.
Wai kina nufin ki ce Sadiq bai haɗu ba? Shine shugaban wannan kamfanin fa. Ba wata ƴa mace da za ta gan shi ta ce baya burge ta.
Kin ga? Ni wallahi duk ba wannan ba. Ni dai fata na Allah ya sa ya so basirata.
Kin san yadda aka Sadiq ya mallaki wannan kamfanin?
A'a.
Kin ga ko ya haɗa abu guda uku? Ga kyau, ga kuɗi, ga wanka.
Wai ke dan Allah me haka? Wai ba za ki daina wannan abun ba ne ba?
Gaskiya fa na faɗa ƙawata, ke ma dai kawai basarwa kike yi.
Kin ga? Dan Allah ki daina wannan magana. Ni abin da ya kawo mu gurin nan. Kar mu je ya zo ya ji muna yin hirarsa. Ba daɗi.
Zan biya miki ABCD, in na gama za ki biya, kin ji? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. To biya ke ma. Na gama, saura ke. Kin ki magana aikin banza. Ke ma ki karanta. Ni za ki yi wa haka ko? Kin shiru kin ƙi magana. Shikenan kawai. Shikenan kawai, ni tafiya zan yi. Kuma daga yau ba zan sake miki wanka ba.
Yallaɓai, sannu da zuwa.
Ah, ku yi haƙuri dan Allah, kuna ta jira na ko?
Wallahi ba damuwa ai. Sunana Nafisatu Yahaya. Ni ma na zo ne in ɗan gwada basirata.
Tom shikenan, da alama ma za ki iya cinye wannan jarabawar.
Ko? Kin ji. To yallaɓai, na gode.
Abdul, ya kamata ka cire duk wani tunanin da yake cikin tunaninka.
Idan zan tambaye ki, ko menene dalilin yin hakan?
E zuwa yanzu ya kamata a ce ka fahimci akwai wani abu a cikin zuciyata tattare da kai.
Na yi tunanin cewa zan yi gaggawar fahimta, amma sai na ga hakan bai kasance ba. Ki gaggawar fahimtar da ni.
A lokacin da na yi ƙoƙarin na janyo ka, sai na ga ka yi wani wajen da bai dace ba, shi sa ni kuma na rabu da kai.
Sanda nake miki yaya zan yi sake, ke ce madubin kallona, zama uwa gun ‘ya'yana, mai fidda ni a cikin rana, sannan ta share kunci. Ran da ta mace ya zan yi da raina, ya zan yi in ci abinci.
Good morning, sir.
Hey, good morning PA. Kin ƙara so kenan?
Yes, sir.
Yau me muke da shi ne?
Yau muna da meeting da manajojin kamfanin YC2K Global Service.
Ah. Ƙarfe nawa ne?
Ƙarfe 1.
Okay. After that?
Okay.
Amma me yasa kin san da haka? Kika bar ni ina ta tusa kaina a cikin daji.
Na yi hakan ne saboda na tantance abin da yake cikin zuciyarka.
To amma yanzu.
Dakata. Na san abin da za ka faɗa. Don haka kai shiru kawai.
Kiyaya zan yi sake, ke ce madubin kallona, zama uwa gun ‘ya'yana, mai fidda ni a cikin rana.
To yanzu ka bani labari. Ya nake a zuciyarka?
Ba misaltuwa.
Don Allah.
Allah.
Kai, amma na ji daɗi sosai. Ka san irin son da nake maka kuwa?
Amma me yasa tuntuni kika ba wa zuciyata wahala?
To ni zan zo in ce ina son ka, ba kai ya kamata ka ce kana sona ba.
Gaskiya babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya.
Don Allah.
Wallahi.
To ni dai gaskiya mu tafi. Mu je gida saboda ana jira na.
Ni ban gaji da ganin ki ba.
Tafi gida to. Mu je.
Ah, ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo. Mene ma malam?
Abun fa da nake nema ruwa a jallo ne na same shi.
Kai ka ajiye wannan ingarme kuɗin da zaka ɗauka sa a jihunka?
Kai! Rufe mun baki.
A'a, ranka ya daɗe, ingarme yogurt ce fa. Ranka ya daɗe, ka sake ni.
Kaga?
Eh, to zan baka 10,000.
Ba na karɓar cin hanci.
To zan baka 20.
Ba na karɓa.
Ranka ya daɗe, kurɓa abin nan kaji.
Duk wata yogurt tana da bambanci ne?
A to, wannan daban take da kowace yogurt.
Musa, ai je ka kai belinka kanka, don ko gaban alkali na kai ka ya ɗanɗana wannan yogurt ɗin, dole ya ba da kai beli.
Kana sa?
Zallar nonon shanu ne gangariya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
'Yan garinmu yogurt, ɗanɗano na musamman.
Muna gabatar muku da sabon yogurt ɗinmu mai suna 'Yan Garinmu Yogurt.
'Yan garinmu yogurt, babu kamar sa a nahiyar Afirka.
Sannan a cikin birnin Kanon Dabo ana iya samun Ingaramu yogurt a wurare kamar haka: Sahad Store, Titi Waltal Udu, ATM Amana, Ƙofar Nasarawa. Sannan akwai Kero and Gas along Rijiyar Zaki to BUK New Site, AS Garko Store along Ɗorayi Way, Pyramid Store opposite BUK All Site. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin wayanmu kamar haka.
In ɓangaren soyayya ce ba haɗi da wata, na baki dukkan sirrina, na hana mota. Ya kika yi haka? Ya kika yi haka? Ya kika yi haka ne? Banda abin da zai sani na dama dan na kashe ta. Ku yarda da ni, ina santa cikin raina, ban cire ta. Abin da na yi daidai ne hujjata, gani gata nusabi ne. Ranta ya kai shi yasa na kashe ta, cire zakka nai. Ni zakka da ranta wannan ne daidai, ta ɓangare na banga abun ƙorafi ba dan na kashe wacce na fi ƙauna. Burina wa kawai in rayu da ke, kar ki bari matsala ta raba ni da ke. Sanda nake miki yaya zan yi sake, ke ce madubin kallona, zama uwa gun ‘ya'yana, mafi da ni a cikin rana, sannan ta share hukunci. Ran da ta mace ya zan yi da raina, ya zan yi in ci abinci.